Jama'a, assalamu alaikum, ni ne naku Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran duniya. Bari mu je ƙasar Turkiya, inda bamabamai sun hallaka mutane 9 a wasu birane da ke kudu maso gabashin Turkiya, kana sun jikkata mutane 42. Mutane bakwai, ciki har da masu kashe gobara huɗu, sun ji rauni a wutar daji da ke ci a kudancin Faransa, wacce ta fara ci rana 10 ga wannan wata na Agusta. A can ƙasar Pakistan, wani alkali a birnin Quetta da ke Pakistan ya tsallaka rijiya da baya yayin da bom ya tashi a kusa da motarsa. Ana ci gaba da neman mutane da suka tsira da waɗanda zaizayar ƙasa ta afka da su a gabashin Mexico bayan guguwar Earl da ta kashe mutane 36. Ƙasar Ecuador ta amince hukumomin Sweden su bincike mutumin da ya ƙirƙiro da shafin WikiLeaks mai wallafa bayanan asiri, Julian Assange, a ofishin jakadanci da ke London. Labaran duniya kenan, sai Allah ya ƙara haɗa.